Ku dinga kula da iyalinku, na gansu da yawa wasu ma kun ba su da goyo. Ku dinga yi musu waya, kuna musu text, kuna faranta musu rai da kalmomi masu daɗi, har da na ƙauna da na soyayya da na farantawa don su san tafiyar ku. Kun san mu kula muke da aure, so muke mu ƙara inganta shi. To da kalmomi masu daɗi na soyayya, na farantawa, na jin daɗi, ku dinga tura musu domin su ci gaba da muku addu'a. Sannan iyayenku ku kula da su, ku dinga neman addu'a su da faranta wasu. Wannan tafiya da za ku, Allah ya ba ku nasara. Abinda kuka je nema Allah ya sa ku samu. Allah ya sa kuma ku riƙe amana waɗannan bayan Allah. Ku zo ku, akwai Najeriya, ku 'yan Najeriya ne. Akwai Kano, ku 'yan Kano ne. Akwai Kwankwasiyya, ku 'yan Kwankwasiyya ne. Za ku riƙe waɗannan amanoni, kuma abin da aka yi muku kun samu dama kuma kuwa wasu. A wancan karo da aka sallami ɗalibai, mai girma sanata yake gaya mun cewa wasu daga cikin ku ne su ma suka yi tunanin bari abin da aka yi musu su ma su zo su ba wasu. Kun ga alheri ya ci gaba da ɗorewa. So muke kamar shekara 1000 nan gaba ya zama cewa wannan alheri ya ci gaba da ɗorewa, wani ya ɗora, wani ya ɗora, wani ya ɗora, ya ci gaba. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku nasara, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kare lafiyarku da mutuncinku, Allah ya buɗe kwakwalen ku gane abin da ake koya muku. Da girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya maka albarka. Shari'a da kake fuskanta, Allah ya baka nasara. Ayyukan da ka ɗauko na gina wannan jiha ta kowane ɓangare, Allah ya baka nasara, cin nasara a ciki. Mataimakanka Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ya wannan jiha ta mu albarka, ya zauna da ita lafiya, ya kare mu daga dukkan fitinu. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahu Akbar. Addu'a kenan da takaitacciyar nasiha daga bakin Kwamanda General na hukumar Hizba ta jihar Kano, Sheikh Muhammad Ibrahim Ibrahim Saulawa. Your Excellency, kamar yadda Sheikh ya faɗa, za mu iya tunawa lokacin da jagora yake ƙaddamar da wannan shirin a yayin da yake gwamnan jihar Kano, ya ba wa ɗalibai haske cewa duk ƙasar da suka je in suka karatu suka kammala, in Allah ya kawo musu wata dama da za su yi aiki a can, su zauna su yi alfaharin jihar Kano. Da Allah ya sa ba mai girma sa. A wannan gabar da ke farin cikin gayyatar jagora domin ya gabatar da jawabinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Honorable Commissioners, Advisors, other senior government officials that are here, our scholars, 150 in number who are here today, members of the press, distinguished ladies and gentlemen. Let me start by thanking Almighty Allah for showing us this very historic day, today, the 20th of October 2023. As we are seeing here, we have our first class young men and women. I don't want to use indigenous of Kano, but residents of Kano who are here. People who are selected on merit. So far, the governor, through the committee that was established to screen these young men, were able to select 550 in number. And the screening will continue because this batch is a batch of 1,001. Meaning out of 550 that are selected and are going various stages of screening, ranging from Federal Ministry of Education to the various embassies, 550 have already been selected and confirmed, and everything is being processed Including the 150 that are leaving Kano today straight to Lagos, from Lagos today straight to India. Meaning, all those who are here are going to India. In India, you are going to various universities, selected first-class universities in India. It is my pleasure to congratulate all of you. More economic challenges in this country. In fact, those who are aware of the economic situation of the state and even the country, this scholarship is almost a miracle that a governor would select 550 and, of course, sponsor it. And so far so good, we have not had governor borrowing money from one source or the other. So I say, well done, Governor, and it's an opportunity to thank all those who have supported him to do this wonderful job. Let me advise you that you should continue to be our ambassadors, ambassadors of this country, ambassadors of Kano State, and of course, ambassadors of Kwankwasiyya. I believe that even those who are having some doubts about ideology, by you being in the airport today and looking at your aircraft, I believe nobody should have any doubt that the best way in this state and in this country is to go for Kwankwasiyya, because that's the only ideology that believes in education, that believes in integrity, and that believes in supporting the masses. Just like the previous program, it's very difficult to remember any surname here. These are the children of the Talakawas, as we call them here. And we are so happy that going by the selection and the universities, all the over 3,000 young men and women that we sent to 14 countries in our previous administration, all of them came back with first-class master's degree. And I believe, and I have no doubt in my mind, that all of you will come back with flying colors, just as you got during your first degree. We are so happy today that you are having this program. And we want to assure you that everything is being concluded in terms of what you are expecting there, ranging from your feeding. I remember some people in our previous program were even complaining of too much food because they are eating at least four times a day. And I believe that the program is the same, it's a similar program. Governor is paying your feeding, school fees, accommodation, even insurance and everything. Governor has decided to take the responsibility on behalf of Kano State Government. So, ladies and gentlemen, this is a rare opportunity. Please make the best use of it. Don't waste your time. Of course, despite all these arrangements, I believe you have some challenges to face in your various universities. This time around, we decided to avoid any university that are only having students that are vegetarians. This time, I'm sure you will get as much chicken, as much fish, as much meat as possible, unlike one or two universities that we used in our previous scholarship. So on behalf of all of us, Would like to thank His Excellency the Governor, who has accepted to continue with this program. And as you see me looking round, I'm looking at all the faces, just as I did the other time. Now it's like I'm snapping every face through my eyes and so on. I believe by the time you come back in the next one year or so, I'm sure you will look different and, of course, for the better. So, ladies and gentlemen, I thank you for accepting to join this scholarship, to be part of this success, the success of Kano State government sponsorship. And very soon, I believe the remaining balance of the 550 will join you. Of course, some of them are going to other parts of the world. So once again, I say thank you very much. I will continue to pray for you. I'm sure your parents and well-wishers will continue to pray for you so that you can come back as usual to Nigeria, to Kano, with flying colors. Thank you, and God bless you. In addition to that, I heard Governor telling the Honorable Commissioner for Higher Education that there is an envelope for you in case kun yi ɓarin gyaɗa, so that you can settle that. So once again, thank you and God bless you all. Thank you and thank you.
Another round of applause to Jagora. Thank you very much, sir, for the farewell address to the students. Sir, in your address, you make a categorical statement that this is a rare opportunity. Please put that in your minds, because a lot of people have been fighting to get such opportunity, but they couldn't get it. So please be good ambassadors of Kano, Nigeria, and these two gentlemen here. Thank you very much, sir. Before I invite His Excellency to make his remark, I will hand over the microphone to the Commissioner of Higher Education to say a word or two.
Salamu alaikum. Wanda duk bai passing immigration bai tashi maza maza ya koma. Duk wanda ya san bai passing immigration ba, to ya maza ya koma ya passing ya dawo. Wanda bai passing immigration bai maza ya koma ya dawo. Wanda bai cike wannan form din ba, ya quickly ya cike. Wanda bai passing immigration ba ya koma ya maza ya dawo.
So Alhamdulillah, Your Excellency, sir, we are congratulating you, I mean the Jagora, for having a proud son who has accepted, as you say, to continue with what you have initiated. Actually,
Salamu alaikum. Scholars, wanda bai cike wannan form din na CBN ba, saboda da shi ne za a tura muku kuɗin makaranta. Requirement ne. Idan baka cike ba, kuɗin makarantar ka ba zai faɗa ba. Dole sai an cike su. Wanda bai cike ba, shi ne kaɗai abin da ya zaunar da mu yanzu. Kowa ya ƙarasa cikewa, dukkanin sharaɗan mun gama, mun karɓi takardu. To kowa wanda bai wannan cike wannan form ɗin ya upload ba, lalle ya cike. Ga first clearance sun kuna an kawo shi.
Alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa, Your Excellency sir, kamar yadda kake wa mai girma gwamna godiya, mu ma muna taya ka murna domin ka haifi ɗa na halak. Ɗa na halak ne yake alfahari da yin abin da magabatansa suka shuka. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ɗa ne na gari a gare ka, kuma ya ɗauki shukar da kai ya ci gaba da bata ruwa, da fatan Allah ya sa yabanya ta ƙara ya ɗaukaka ta yi kyau. So at this point, I would like to use this opportunity to hand over the microphone to His Excellency, Governor of Kano State, the People's Governor, Abba Gida Gida, for his remarks.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, our leader, Senator Rabiu Musa Kwankwaso, the National Chairman, National Secretary of our great party, the NNPP, other national leaders here present, The Secretary to the State Government, Chief of Staff, members of the State Executive Council, of course, Mr. Speaker, other members of the State and National Assembly here present, advisors, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I think because of time factor, there is no need for me to say much, because yesterday, during the flag off of this program, we delivered our respective speeches where we discussed a lot of issues, where we borrowed the attention of our scholars going for this program to be good ambassadors of the country, good ambassadors of Kano, and good ambassadors of their parents, just as His Excellency has just said. So mine now is to urge you again, once more, to ensure that you protect the interest of the state as well as the interest of your parents during your studies. We also urge you to concentrate on your studies so that at the end of the day, you will come back to us a very successful people. I want to also seize the opportunity to once more thank His Excellency, our leader, for his support, for his doggedness, and for his foresight as the people's former governor of Kano State who initiated this laudable project. I also want to seize the opportunity to thank all those that participated one way or the other in ensuring the success of this program. I wish you Allah's mercy and journey mercies to India and other respective countries. Thank you very much and God bless you. Jama'a, ina so ne amfani da wannan dama saboda ƙurewar lokaci domin na gode muku ƙwarai da gaske, musamman manyan bakinmu da suka halarci wannan taro na tabbatar da cewa waɗannan yara da muka ɗauka cikin ikon Allah sun tashi a yau gobe zuwa ƙasashen da ya kamata su je. Ko da ƙurewar lokaci ba sai na yi jawabi ba. Jiya mun yi jawabi mai tsawo inda muka yi maganganu waɗanda suka shafi wannan tallafi da gwamnatin jihar Kano ta yi ga waɗannan ɗalibai da suka samu nasara. Haka mun yi jawabi, mun ba da tarihi a kan wannan abu wanda ya ƙirƙiro shi shine tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista, tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A jiya ne mun yi taro wanda muka yi muku walima domin jawo hankulanku a kan cewa ku kasance wakilan Najeriya, wakilan jihar Kano, kuma wakilan iyayenku da al'ummar jihar Kano. Kuma mun ja hankalinku da cewa in kun je waɗannan ƙasashe, ku tabbatar abin da aka kai ku yi na karatu shi kuka yi. Kada ku shiga abubuwa marasa kyau, musamman shaye-shayen ƙwayoyi da sace-sace da sauran abubuwa marasa kyau. To da haka a taƙaice kenan, ba sai na ci gaba da yi muku bayanai ba. Muna muku fatan alkhairi, muna fata, muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashe ku lafiya, ya saukar da ku lafiya. Kuma muna gode wa iyayenku da suka ba mu haɗin kai da dukkan sauran al'ummomi. Na gode, assalamu alaikum.
Give a round of applause to His Excellency. Da Allah a tafa mai girma gwamna. To, masha Allah.
Akwai wanda ya bar jakarsa Ghana Must Go, an rubuta one.
Wanda mai jaka gane masu ko an rubuta one, akwai ihrami a ciki, na ga tag ɗin shadda a ciki, ya maza ya ce ya ɗauko ya taho. A ɗalibai na gaba za ku fara tafiya, da an ce fatiha za ku fara tafiya. Da ku da 'yan jaridu, da Allah duk wanda ba wannan ba kai ya shiga, za a jira. Ɗalibai za ku yi layi ku fara tafiya da an yi fatiha. Layi layi za a fara daga layin farko, na nan gaba za su fara yi, na biyu su biyo su, na uku su abin da haka za a yi fatiha.
I will invite Sheikh Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar domin ya rufe mana taro da addu'a. Daga baya sai ɗaliban su layi. Dan Allah, kamar yadda kwamishina ya faɗa, iya wanda suke da ruwa da tsaki a wannan al'amari ne kawai za su shiga cikin wurin tafiya a cikin airport. Dan Allah a ba da haɗin kai.
Zan yi baiti ɗaya kafin na addu'a. A nan na tuno karan kwa INEC na tawaye ka fasa runduna da ƙarfi da zaki da yankin karas, a sake irin ka yau da wuya, mutum jarumi shugaba Kwankwaso. Maki gudu sa gudu gudu bakwanya, sadauki maje yaƙi mai nakiya, akan bam iga taka dokiliya, farin butulu masu garke ɗaya, baradan ƙasa mai ƙasa Kwankwaso. Bi salati 10 ga Annabi. بسم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya, ya ba da nasarar tafiya. Mai girma gwamna Allah ya taimake shi, mai girma jagora Allah ya taimake shi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.
Ɗalibai, ai maza a fara, ai maza, ai maza da Allah, ai maza, ai maza. Security su respecting iya ɗalibai kawai, iya ɗalibai, iya ɗalibai, security. Ba ya tsaya a bayansa. Ɗalibai ku zo nan.
Ɗalibai, ɗalibai. Dala, gate ɗin nan.